Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Haruna Akarada daga Hausa Bakwai TV, tauraruwa al'umma. Dangane da shirin mu leƙa mu gano, yau shirin namu ya leƙo wato ofis ɗin Alhaji Yahaya Bagobiri, jigo a jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya. A wannan tattauna tamu za mu tattauna dangane da abin da ya shafi wato bayan kammala zaɓe kuma abubuwan da suke faruwa a yanzu, musamman a ƙarar da Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa shigar a wato wannan kotu ta Najeriya, da kuma yadda ake ta samun wato musayar yawu dangane da hana shi Alhaji Atiku Abubakar wato takardun makaranta ta Bola Ahmed Tinubu, a shugaban ƙasar Najeriya a yanzu, sakamakon wato ja'in ja da ake akan karatunsa. A barka da warhaka.
Barka ka dai.
To ranka daɗe, dangane da wannan turka-turka ta wannan shari'a da ake, wanda yanzu haka ana gabar shiga kotu ta ɗaukaka ƙara ta ƙarshe a wannan ƙasa tamu dangane da zaɓen da ya gabata. Me za a bayyana masu kallo dangane da wannan turka-turka da ake ciki a yanzu dangane da wancan musayar da ake ta abin da ya shafi takardar shi Bola Ahmed Tinubu a kan karatunsa?
To, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna jajanta wa juna da 'yan Najeriya baki ɗaya akan abubuwan da ya faru a zaɓen da aka yi da ya gabata a watan 3 na shekarar nan da muke ciki. Da fatan muna addu'a Allah ya mayarwa da 'yan Najeriya abin da ya fi alkhairi. Babu shakka halin da aka shiga a Najeriya, wato an yi zaɓe na tumun dare.
Kamar yaya?
To amma shara nake kafin ka faɗi wannan dalili a nan shine, wato 'yan Najeriya sun yi zaɓen tumun dare ko kuma an zaɓa musu. Ita kanta hukumar zaɓe wato ta yi kurakurai da yawa a cikin zaɓin 'yan Najeriya. Kuma mu ma 'yan Najeriya mu ma muna da namu kurakuran. Abin da yasa na faɗa haka, wato inda muka gado wannan demokaradiyya shine daga Amerika. Amerika tenuwa ɗaya shekara 4, tenuwa biyu shekara 8. To akwai jam'iyyu da yawa a Amerika, amma Democrat da Republican su ne mafi ƙarfin jam'iyya guda biyu a A ƙasar Amerika.
ƙasar Amerika.
Idan ka shekara 4 kai abin a zo a gani, to suna ƙara ma lokaci ka ƙara shekara 4.
Sakamakon kayi abu mai kyau.
Sakamakon kayi abu mai kyau. Idan kai wannan shekara 8 ɗin, ko jam'iyyar ta yi daidai ko ba ta daidai ba, to idan Democrat ce sukan canja zuwa Republican. Wannan duniya ta san wannan, mu ma 'yan Najeriya mun san wannan. Amma a zo a ce jam'iyya ta shekara 8 ƙarƙashin Muhammadu Buhari da ta karɓa hannun Goodluck Jonathan ta jefa al'ummar Najeriya cikin ni'yasu.
Baka ganin gamsuwa da aikin shi Muhammadu Buhari
Kuma 'yan Najeriya su sake zaɓarta. Wannan kaico ga al'ummar Najeriya, kaico kuma ga hukumar zaɓe da bata yi abin da ya kamata ta yi ba.
To kamar da kace an zaɓe ta, kun gamsu cewa zaɓar ta ɗin aka yi kenan?
Eto, wato abin da ya sa na ce hukumar zaɓe da 'yan Najeriya ne musu jaje, musamman ita hukumar zaɓe an yi amfani da ita an cimma burin da ake buƙata wajen daɗa cewa jam'iyyar APC ta ci zaɓe. Wannan shine i kawo masifar da ake ciki ta shekara 8 ana ƙoƙarin fita a samu sauyi. Hukumar zaɓe da wasu daga cikin tsiraru wanda suke amfana suka daɗa jefa Najeriya a cikin halin da ake ciki. Wannan shine halin da ake ciki. Maganar shari'a a Najeriya ta yau ba sai gobe ba. Da ni da kai da masu sauraron mu mun san cewa ba gaskiya ake yi ba, ba a gaskiya.
To abubuwa sun lalace kenan.
Dama Allah ji kan mai infiraji Abin da ya faɗa, kaga ƙara sai mai dukiya, ba ka kuɗi kake kuskure. Wannan shine halin da aka samu kai a Najeriya. Ba ka da kuɗi ko ba ka da wani connection na wani amfani da mukami ka cuci al'umma, halin da za ka samu kanka mara daɗi ne.
To amma ranka ya daɗe.
Wannan shine halin da aka samu kai na aka tafi shari'a. Shari'an nan da aka tafi, duk da mutane suna da ƙarfin gwiwa cewa watakila za a samu gyara, tun daga Kenya sun yi zaɓen shugaban ƙasa, an sami an yi ba daidai ba, an karɓe zaɓen, wanda aka ci ya ci ba shi ya ci ba, an ba wanda ya ci.
An ba wanda ya ci.
Kaga Afirka an samu an yi advancing, an samu gyara.
Gyara gyara kenan.
Shi ne muke kyauta tsammanin watakila a Najeriya za a sami irin wannan gyaran.
To a duk da kai Ranka ya daɗe, duk da wannan abubuwan da ka tattauna a kai na wannan shari'o'i da kuma da yadda al'amuran shari'a suka lalace, a baka ganin cewa har yanzu ana nan dai gidan ijiya, a al'amuran shari'a har yanzu bai gyaru ba kamar yadda yanzu ake ta hange a shari'o'in Najeriya ana ta koke-koke?
Amma kai co. To abin da nake kai ka kenan.
To ya kuke kallon a wanda ba su da ƙarfi kamar shi Alhaji Atiku Abubakar, mutum ne wanda ke da ƙarfin arziki da lauyoyi da duk wanda ake ya kamata a ɓangaren shari'a? Kuna sa ran cewa kuna sa ran nasara kan wannan shari'a?
Na yi wannan firar ba tafi wata ɗaya da ya wuce ba, cewa ka duba abin da ya faru a Najeriya a 1999 tsakanin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da kuma Chief Samuel Olu Falae daga AD. An ce an kada shi, ya tafi ƙara, bai yi nasara ba. Ka ɗauki misali 2003, Muhammadu Buhari versus Olusegun Obasanjo, ya tafi kotu, bai nasara ba. Ka ɗauki misali 2007, Umar Musa 'Yar'adua versus Buhari, bai yi nasara ba.
Wato shari'u guda biyu a gwaggwame kenan
E, ka ɗauki misali da Goodluck versus Buhari, ya tafi kotu, bai yi nasara ba. Ka ɗauki misali mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar versus Buhari, that is 2019, an je ba a yi nasara ba.
a wancan zaɓen da aka yi kenan.
So saboda haka traditionally Najeriya haka ta gada, mutum in ya zama commander in chief of the armed forces for the Federal Republic of Nigeria, shi ke da ta cewa a madafun ikon ƙasa.
Wato wuƙa da nama duk ya koma hannunsa.
Babu dama, ba zai yiwu ba a ce an sauke shi an ba wanda yake waje. Wannan ba a taɓa yi ba a Najeriya.
To yanzu
Ka ɗauki misali baya na rage maka.
ban katse ka ba, yanzu wannan kana ganin cewa kun sare kenan ga ganin cewa ga shi shari'ar za a sake komawa kotun gaba
Eh, so normally ka san ana zuwa kotu ne dalilai guda biyu: kyauta tsammanin ko za a samu adalci, na biyu kuma magoya bayan ka su tabbatar da cewa ka jingina da bango ga hukuncin da aka yi maka na rashin adalci.
kafin su ce ka kasa haƙuri gaba kafin su ce baka iya komai ba.
Maimakon a ce kawai ka zauna ka ce a shikenan Allah ya isa. Eh, a tafi kotun Allah ya isa. Idan aka je can jama'ar ƙasa ne za su yi Allah ya isa. Amma muna kyauta zaton watakila a samu sauyi a Najeriya, wanda muna fatan haka ta fara samuwa a wannan karan. Duk da dai cewa in ka dubi yanayin da shari'un, to akwai ban tsoro sosai sosai a yanayin da ake ciki a halin yanzu, saboda yanayi ne ake ciki, jam'iyyar APC ta dafa madafun iko, ta rufe idon ta ruf, so take ko da adalci ko ba adalci sai ta shekarun da PDP ta yi, wanda kuma wannan shine ya jefa al'ummar Najeriya cikin halin da ake ciki yanzu.
To a cikin to ranka ya daɗe, a gashi shari'o'i an yi na gwamnoni a jihohi daban-daban, kuma da dama wasu jihohin duk an mayar musu da kujerunsu, amma musamman nan jihar Kano, kujerun jihar Kano a alƙali a sun yanke hukuncin cewa wannan zaɓe da aka yi kurakurai, akwai kurakurai da yawa a ciki. Duk da hukumar zaɓe ita ce take da wuƙa da nama da duk ma'aikatan ta ɗauka wajen gudanar da wannan aiki. A matsayin ku na ma a tarihi, Da kuma ganin hangen abin da ya faru a kanku da Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa, kuma gashi a jihar Kano, ya kuka kalli irin wannan abubuwan da suke ci gaba da faruwa a siyasar Najeriya?
To ai mu ma yanzu ta kai ta kai muna maganar shari'ar mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Muna kyautata tsammanin watakila mu ko za mu samu adalci a tarayya. Idan mun samu adalci a tarayyar Najeriya, to babu shakka muna sa rai watakila duka waɗanda aka zalunta daga majalisar jiha, majalisar tarayya, sanata da sauran kujerun gwamna, watakila a samu adalci, a samu gyara.
na ƙananan jihohi, tarayya,
Amma fa kamar yadda na faɗa ne, jam'iyyar APC ta rufe idanunta ruf, ƙoƙari take ta zalunci al'ummar Najeriya. Wannan shine ijefa 'yan Najeriya da jama'ar Najeriya cikin halin ni'yasu. A halin da ake ciki, mutane suna kwana da yunwa, waɗansu ma suna mutuwa da yunwa, kuma babu abinci, komai ya tashin goron zabo.
Ba ka ganin akwai matakai yanzu da gwamnatin tarayya take ɗauka na rage raɗaɗi da kuma samar da abubuwan da mutane za su samu sauƙin rayuwa?
Wannan matakan ba za su sauƙaƙa ba, ba na tsammanin za su sauƙaƙa. Dalili na shine, a waye gari a zo a ce an danka kayan da za a ba al'umma hannun mutum ɗaya a jiha. Wannan mutum ɗayan kuma shi yana da masu ra'ayi wanda suka sa ya zama abin da ya zama, waɗanda kuma ba su zama sa ya zama abin da ya zama ba, baya son kuma su su motsa su zama ɗan adam. Idan ya samu wannan kayayyakin na albarkatun, ka gaya min yadda za a iya taimaki al'umma.
Wato za su yi wahalar samu kenan.
Idan ana so a kwatanta adalci a duk inda adalci yake, kaga kaman Plateau, jiya zuwa yau nake samun labari da aka kawo wannan masara da shinkafa agaji na gwamnatin tarayya, gwamnan caye kada a kuskura a kai shi gidan kowa, a kai shi filin stadium, a sauke shi a nan a bainar jama'a.
Na gwamnati a sauke.
Sannan a kira mata da matasa da dattawa, mata su layi, maza su layi, a riƙa sai da a riƙa ba da wannan abincin. Haka ƙananan hukumominsa 44, in an je kada a sauke shi a ko'ina, a sauke shi a filin makaranta ko a wani fili da jama'a suke.
Wato a filin makaranta,
Haka mazaɓu in an je a sauke shi a nan, in ba tamfol a nemi hayar tamfol a saka, ba gidan wani mutum ɗan siyasa.
wato ba wani maganar siyasa ko wani ɓangare
Amma yanzu ba haka ba ne. Kayan da aka ce ana kawowa na tallafi, ni yanzu wallahi ban ji wanda aka ce ya je gidan mai unguwa ya samu kwano ɗaya ba.
duk nan area ba wanda
Ni dai ban ji ba. Ni dai ban ji wanda ya zo nan ya ce da ni ai ni na an je gidan mai unguwa an sauke abinci na samu kwano ɗaya ba. Saboda haka wannan rabon, wato rabon kura ne kawai.
To gashi ana ta fuskantar barazanar yajin aiki na ƙungiyar ƙwadago a Najeriya kan matsalar matsin rayuwa da mutane suke ciki. A ya kuke kallon irin wannan fafutuka da su musamman ƙungiyar ƙwadago suke ta ƙoƙarin cewa abubuwa sun dawo daidai a Najeriya, ba a kan mai ba ma sun ce duk matsalar rayuwa ta baibaye al'umma? Ya kuka kalli irin wannan abun a mahangar ta siyasa a Najeriya?
Eto ai ni ina duban abin ta fuska biyu. Fuska na farko, ita ƙungiyar ƙwadago wato ta gaza tun farko. Gazawar da ta yi shine sai ta ɗauko rigima gaga kamar da gaske.
Wato kamar za a yi a ƙare.
Ƙarshe mutanen al'umma suna zargi, suna sai da su, suna karɓar abin hannu suna sawa,
Sannan an yi haɗin baki, an aka warware sai su ji sai a ce an janye yajin aiki.
sai a ce an janye. Amfani suke da al'umma. Saboda haka har yanzu mutane suna sa wato ƙungiyar ƙodago a kan sikeli, suna ganin kawai sun ta mai da su kannukan farauta, ma'ana suna amfani da mutane.
Amma ba a ganin suna ƙoƙari wajen yayata wannan abubuwan cewa ba za su gamsu ba?
Kawai tallace daga an je an zauna tebur, an sha shayi, an yi masalaha, an yi hannu, an yi musabiha, sai mutum ɗaya kawai ya fito ya shiga kafafen yaɗa labarai sai ce an janye.
To mutane ba su da ƙwarin gwiwa gaskiya akan wato ayyukan ƙungiyar ƙwadago. Idan ka dubi shekara 25 baya ko 30, abin da ya ƙasa da haka, ƙungiyar ƙwadago in ta ce za ta yi yajin aiki, da gaskiya take, kuma al'umma a lokacin suna goya mata baya, saɓanin yanzu.
Suka dinga faruwa kenan.
To wannan shine halin da ake ci. Ɗan Najeriya kuma yanzu da ya ga wannan abun bashi da tabbas, har ya gwammace shine kai ya ma haƙura da yajin aikin nan, gara ma ya tafi neman ɗari da kobonsa ko ya kai samu abin da zai kai na cefane gidansa.
Ya tafi neman abincinsa. To ranka ya daɗe, ganin a abubuwa yanzu haka dai na Turakin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, za a shiga shari'a gadan-gadan a Najeriya dangane da wancan matsalar magana karatun shi Bola Ahmed Tinubu da kuma wasu abubuwa da shi Atiku Abubakar ya ga ba a masa adalci a kotu ta kusan ta ƙarshen wannan abun nan ɗin ba. A wane sa rai kuke na samun nasara a wannan kotu da za a ci gaba da fafata shari'a a wannan lokaci?
To muna addu'a, muna fata Allah ya sa masu shari'a su duba su yi abin da ya kamata. Amma fa maganar sha'anin takardun makaranta an taɓa yi lokacin Buhari, aka kai shi har Supreme Court, aka ce bai sakandare ba. A haka kuma ya tenuwarsa ta shekara 8 ya gama, babu wani abin da ya same shi akan wannan.
Ba wanda ya daka matsawa.
To yanzu ma ɗan Najeriya ne, sai ka ga in baka yi hankali ba, ta jiya ta jiya makaɗi da ya manta rawa. Wannan shine halin da ake ci.
To ranka ya daɗe, daga ƙarshe wane kira ake musamman da lauyoyi da alƙalai na Najeriya dangane da shari'o'i da ake yi kuma da irin ana ta zarge-zarge a kansu kan abubuwa suna sa aza matsaloli, musamman alƙalai, domin su alƙalai da hukumomi su ne wanda idan a kotu ta tsaya da gindinta, alƙalai suka tsaye tsayi, zai zama al'umma sun sami 'yanci. Wane kira ake a gare su a ƙarshe?
To gaskiya ni kiran da zan yi wa masu shari'a ko alƙalai shine su ji tsoron Allah. Duniyan nan ɗan takaitaccen lokaci ne, za mu mutu gaba ɗaya, mu za mu tada Ubangiji, kuma za mu ansa abubuwan da muka yi ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka idan suna tunanin kamar za a karɓi wani abu ka sa a jihunka ko ka sa a asusunka ka huta da wahala da kai da 'ya'yanka, to ranar gobe kamar yau ce cikin yadda Allah kuma tana zuwa, kuma kowa zai ansa kurakuran da ya ba daidai ba. Saboda haka su ji tsoron Allah, su tsaya, kada abun duniya ya ruɗe su ko wani matsayi da za a yi musu alkawari, su tsaya su yi abin da ya kamata na gaskiya. Wannan shine kiran da zan yi.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Alhaji Yahaya Bagobiri, a jigo a jam'iyyar PDP kuma ɗaya daga cikin jagororin tafiyar gidan Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa a tarayyar Najeriya. A madadin wannan shiri na musamman, a sallama da masu kallo.
To, salamu alaikum.
To a madadin ni Haruna Akaraɗa wanda na shirya wannan shiri na Mu Leƙa Mu Gano, sai mu ce a tare mu a shiri na gaba.